Rahotanni daga Burkina Faso na cewa 'yan ta'addan da ke ikirarin jihadi sun kashe akalla mutane 22 a wasu mabambantan hare-hare biyu da suka kai yankin arewaci da kuma yammacin ƙasar. A cewar shaidan gani da ido, mutane 16 daga cikin fararen hular 'yan sa kai ne da ke taimakon sojin ƙasar a yaƙin da suke da matsalar tsaron da ta addabi yankin. Ko da yake dakarun ƙasar sun yi nasarar kashe kaso mai yawa na 'yan ta'addar. A Najeriya, gwamnatin jihar Katsina a arewacin ƙasar ta sanar da wani shirin ɗaukar matasa akalla 2,400 aikin samar da tsaro a ƙananan hukumomi, wato hukumomin jihar takwas, a wani yunkuri na magance matsalolin tsaron da suka addabi jihar. Wata sanarwa da gwamnatin ta fitar a ƙarshen makon nan ta bayyana cewa tsare-tsare sun yi nisa wajen ɗaukar matasan aiki a ƙananan hukumomi takwas da suka ƙunshi Kankara da Faskari da Sabuwa da Ɗan da Batsari da kuma Safana, baya ga Ɗan Musa da kuma Jibiya, yankunan da matsalar tsaron ta fi tsananta. Wasu majiyoyin tsaro a Mali sun tabbatar da yadda gwamnatin sojin ƙasar ta yi musayar wasu 'yan ta'adda biyu masu alaka da ƙungiyar IS da ke tsare a hannunta, inda ta mika su ga kungiyarsu don musayarsu da wasu sojin ƙasar da ke tsare a hannun 'yan ta'addan. Wani shugaban yanki a Gawo ya tabbatar da cewa gwamnati da kanta ta sako 'yan ta'addar a jirgi zuwa yankin a wani yunkuri na tsirtar da sojojin ƙasar da ke cikin haɗari yanzu haka. Shirye-shirye sun fara kankama a Senegal don tunkarar babban zaɓen ƙasar na shekara mai zuwa, daidai lokacin da rashin tabbas ya dabaibaye makomar jagoran adawa Usman Sonko, wanda ke fuskantar ɗaurin shekaru 2. A ɓangare guda, matakin shugaba Macky Sall na kin tsayawa takara a karo na uku ya taimaka wajen daƙile yiwuwar fuskantar tarzoma da kuma tarnaƙi ga tsarin dimokuraɗiyyar ƙasar. Amma kuma 'yan ƙasar na ci gaba da kokawa wajen ganin lallai bai kafe wajen tilasta wa jama'a zaɓen ɗan takarar da ba zaɓin su ba. Akwai dai zarge-zargen da ya dabaibaye matakin shugaban na sakin Khalifa Sall da kuma Karim Wade daidai lokacin da ƙasar ke cikin rikicin siyasa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa Sudan na gab da fadawa yaƙin basasar da zai wargaza tsaron ilahirin ƙasashen yankin. Gargaɗin da ke zuwa bayan harin jiya Asabar da ya kashe fararen hula 22. Ma'aikatar lafiyar Sudan ta tabbatar da mutuwar mutane 22 a harin, wanda jiragen yaƙi suka yi lugudan wuta a kan birnin Omdurman na yankin Dar es Salaam mai maƙwabtaka da Khartoum, fadar gwamnatin ƙasar. Bayan shafe kusan watanni 3 ana gwabza yaƙi tsakanin manyan janar ɗin sojin ƙasar biyu da ya jefa fararen hula a garari. Harin jiragen yaƙin na jiya na daga cikin hare-hare mafiya tayar da hankali da aka gani a baya-bayan nan. Bangaren adawa a Zimbabwe ya yi kakkausar suka ga matakin gwamnatin ƙasar na hana mambobinsa gudanar da gangamin buƙatar gina banɗakuna da titina a sassan ƙasar, inda jami'an tsaro suka yi wa filayen da jam'iyyar ta CCC ta shirya gangami dirar mikiya tun gabanin farawa. Dubannan al'ummar Isra'ila sun sake gudanar da wata ƙaƙƙarfar zanga-zangar ƙalubalantar ƙudurin Firaminista Benjamin Netanyahu na garan bawul ga dokokin shari'ar ƙasar, wanda ke shirin rage ƙarfin ikon alƙali tare da mayar da shiga gwamnati. An ga yadda mutane suka cika titina a manyan biranen Isra'ila, duk da cewa ana ci gaba da ganin raguwar mutanen da ke boran, saɓanin yadda aka faru watanni 6 da suka gabata. Jami'an 'yan sandan Jamus sun yi amfani da hayaki mai sanya kwalla baya ga kulake wajen kwantar da tarzoma da taɓarke a wajen bikin al'adun 'yan Eritrea da ya gudana a birnin Gießen na arewacin Frankfurt, baya da wani gungun 'yan Eritrea ya zargi gwamnatin ƙasar su da kitsa wata farfaganda wajen gudanar da bikin a yankin, wanda ko a bara aka samu tarzoma yayin gudanar da shi. Wata sanarwar rundunar 'yan sandan Jamus ta ce jami'anta 26 sun jikkata bayan da masu zanga-zangar suka riƙa jifansu da kwalabe, ko da yake an yi nasarar kame ɓata gari guda 100. Al'ummar Uzbekistan na kaɗa ƙuri'a a zaɓen shugaban ƙasa yau Lahadi, a wani yunkuri da ke shirin baiwa shugaba Shavkat Mirziyoyev damar ci gaba da jin ragamar ƙasar ta tsakiyar Asiya mai arzikin gas a wa'adi na uku. Shugaban mai shekaru 65, wanda ya kara da Islam Karimov gabanin nasarar shi ta farko a 2016 da kuma sake zabensa a 2021, ya sha alwashin buɗe damar zuba jari daga ƙetare a cikin ƙasar wadda tsohuwar tarayyar Soviet ta mulka, baya kuma ga faɗaɗa ɓangaren yawon buɗe ido, matuƙar aka zaɓe shi a wa'adi na uku.
Jihar Cross River jiha ce da ke fama da matsalar zaizayar ƙasa, musamman wani ɓangare na ƙaramar hukumar Kalaba, inda matsalar ta fi ƙamari. Wakilin namu ya kai ziyara ƙaramar hukumar, inda ya tattauna da wasu daga cikin waɗanda matsalolin ya fi shafa. Shekaru da dama ne al'ummar unguwar Nasarawa da ke ƙaramar hukumar Kalaba ke fama da matsalar erosion, wadda ya yi sanadiyar rasa rayukan 'ya'yansu a dukkanin lokutan damina. Alhaji Tukur Adamu Ali, wanda ya rasa yaronsa sakamakon matsalar, ya shaida mana halin da suka tsinci kansu a wannan lokaci.
Muna da erosion a unguwanmu na sosai, kuma mun yi mun yi, har yanzu dai abin bai zo wajen mu ba. Anguwanmu na gaba ɗaya na rushewa. Akwai shekarun da yaron mu ya faɗi ya rasu a wajen. Mun nema sai da mun gangara can ƙasa aka samu yaron ya rasu. To kullum a zo ce za a yi mana, gobe za a yi mana, yanzu ban gani inda ina jira ko abin da Allah zai kawo mana. To in ruwa ya zo dai ba kowa abin nan nashi a zai sai a gefe. Ba san abin da ko sai ruwa ya ɗauke sai ka a huta, amma kullum ruwa da ya zo kowa hankalinsa a tashe ke. Ba yaron zai fita waje sai kana kula, in ba kula ko babban gota ne daga can sama har gangaren mu, ba daɗi ba kan gani. To dai muna roƙon Allah sa dai wani gwamnati ya zo ya taimake mu.
Shi kuwa Alhaji Bangari Musa Muhammad, wanda zaizayar ta wuce da wani sashe na gidansa, kokawa da yayi da yadda matsalar ke ci gaba da addabar su, inda yake cewa.
Wallahi muna da cikin mawuyacin hali sosai. Gashi nan dai kana gani da kanka daga nan wajen gaba ɗaya ga ruwan dai har ya cinye abun nan namu, gidanmu, kaga gidajenmu, ka gani duk ruwa ya ɗauka, hatta wa'insu yara ma har suna suka makwabta na. Gashi nan gaba ɗaya abun gaba ɗaya ruwa ya cinye wajen, kuma gashi nan dai ba yadda muka iya yanzu. Sosai ma gaskiya akwai lokacin da aka zo aka gwada, har ma an kawo kayan aiki za a fara aikin, sai aka ɗauke aikin an kai wani waje, mun ji shiru daga tun lokacin ba mu sake jin komai kuma.
Ko su waye kuke zargi da karkatar da wannan aikin?
Eh to ba mu sani ba, ka san harkan wayansu, ban san yadda suka yi abun ba. Kawai gwamnati ta tura mana gashi za a yi mana aiki, har muna jin daɗi, mun zo gaba ɗaya mun rasa ma inda za mu kama. Eh to muna roƙon gwamnati mai adalci dai don Allah a duba mu, a duba mu ga halin da muke ciki dai mu kam. Muna hannun Allah, muna hannun gwamnati, musamman gwamnatin mu na yanzu mai adalci. Allah ya sa su duba mu da idon rahama, su yi mana agaji don Allah da gaggawa.
Haka zalika 'yan kasuwa da yawa ne suka rasa dabbobinsu a unguwar sakamakon saukar ruwan sama, saboda lalacewar wajen ma har dabbobinsu ruwan ke tafiya da su, kamar yadda Alhaji Muhammad Bamangayya ya tabbatar mana irin asarar da suke tafkawa.
Erosion dai yana ci mana gidaje, sannan dabbobi mu ma idan suka fita suna fadawa a ramin, suna tafiya, ruwa na daukewa. Abubuwan da kawai sai godiya, amma abun iyakai muna roƙon gwamnati ya taimaka ya yi mana wani abu a kai. Harkar sufuri kam sai dai mu ce mun gode, amma abun akwai matsala da yawa, don kashe kuɗin da muke a hanyar nan, da muna kashe kuɗi ba zai wuce 300 ko 250 ba. To yanzu muna kashe 700,000, 750,000 akan wannan hanya. To muna roƙon gwamnati ta duba a kansa, ta duba mana.
Babbar barnar da zaizayar ƙasar ta haddasa wa al'ummar unguwar ta kai ga har wasu sun rasa gidajensu, wadda ta sa barin unguwar gaba ɗaya. Alhaji Ibrahim Garba na ɗaya daga cikinsu, kuma ga abin da yake cewa dangane da matsalar da suka fuskanta. Sound. Wannan karamar hukumar dai na ci gaba da fuskantar ƙalubale saboda matsalar yadda ta fara shafar harkar sufuri, domin direbobi da yawa ne ke cikin halin ha'ula'i yayin shigar unguwar saboda lalacewar hanya. Wakilin namu ya ji ta bakin wani direba, ga kuma abin da yake cewa.
Why the place is difficult for me to pass there is that
Dalilin da yasa muke shan wahala wajen wucewa saboda hanya ba ta da kyau. Ya kamata su gyara hanyar, hanyar ta lalace. Ya kamata su yi culvert a wajen ta yadda za mu samu sauƙin wucewa.
So I really want them to repair the road.
Ko akwai wani ƙoƙari da al'ummar yankin ke yi domin magance wannan matsala? Wani magidanci yana mai cewa suna amfani da taya ne suna tare wasu ɓangare da ruwa ke shiga gidajen nasu, ga kuma abin da yake cewa.
In time to time, like you can see tires here.
Lokaci zuwa lokaci, kamar yadda kake gani, muna amfani da taya da sauransu mu kare wajen, kamar blocks da duwatsu. Muna roƙon gwamnati da su taimaka mana.
We ask government to help us immediately.
Wasu mazauna yankin sun ɗora laifin ne ga gwamnati Bisa tsaga wata hanya da suke zargin ita ce silar bacin wani ɓangare da unguwar Nasarawa ke fuskantar wannan matsalar, kamar yadda wani magidanci ke cewa.
The estate and then the water that
Tun a lokacin da suke yin wannan hanyar ya kamata su fidda magudanan ruwan da kuke gani a ɓangaren haguna, amma suka ƙi fitarwa, sai suka zo suka yi wanda ba bisa ka'ida ba. Abin da muke gaya muku shine wannan abin ya haifar da matsala ga al'ummar wannan yanki. Mun koma kamar wani kududdufi, kuma idan ba a gyara yadda aka fitar da magudanan ruwan ba, ba za a samu sauyi ba. Duba ka ga gidajen da ke kusa da ni, gidaje da dama sun lalace, sama da gidaje 700 ne a wannan wuri da ke da mutum sama da 7,000, amma kalli ka ga yadda suka zama. Ba wai ina magana ne kawai akan yankin da ke ɓangaren dama na ba, idan ka lissafa za ka ga akwai gidaje da dama da suka ɗaiɗaita kamar an yi tashin duniya. To amma ta yaya za mu ga bayan wannan ƙalubale? Dole sai an nemi mafita, shi ne babban ƙalubalen mu, saboda haka dole gwamnati ta shigo cikin lamarin.
The whole entire estate here will go.
Wata mata da ta rasa wani ɓangare na gidanta ta yi kira ga gwamnati da wasu ƙungiyoyi masu ba da tallafi da su kawo musu agaji domin ceto su daga rasa muhallinsu.
It's not a good experience to live in this kind of a thing. If
Ba sauƙi yin rayuwa a irin wannan wajen, kamar yadda kake ganin gidana. Wancan itatuwan da na shuka, yadda zaizayar yanayi ya lalata wajen. Na yanke hukuncin zan gudu na bar gidan, amma saboda ikon Allah da kuma addu'o'in da muke yi, ba ni da wajen da zan tare. Ina zama nan ne kawai, muna fama muna kuma ci gaba da addu'a. Allah ya ƙara tsare mu da ni da 'ya'yana. Gwamnati ya kamata su zo su kawo mana ɗauki. Lallai in ba haka ba kuma kan iya faruwa. Amma na yi amannar cewa saboda addu'o'in da muke yi Allah yake tsare mu a nan, kuna dai ganin abin da yake faruwa. Abin da nake roƙo da fata ya sa gwamnati su zo su kawo mana ɗauki a nan wajen.
Government for them to come and help us and do something here.
Alhaji Gambo Abdullahi na ɗaya daga cikin shugabannin kasuwar dabbobi ta unguwar ta Nasarawa da ke karamar hukumar Kalaba Municipality, inda matsalar ke ci gaba da zama masu babbar barazana, kamar yadda yake cewa.
To, gaskiya wannan matsalan da muke ji da ita ta kai ta kawo, domin baka isa ka kawo abun kasuwa ka ajiye ta kwana da safe ka ganta ba, ruwa za ta ɗauke ta tafi da abin da ya kama irin dabbobi kanana har ma manyan ma shanaye. Idan tuka taho in an yi wada da dare, to gari in Allah ya waye akwai wanda ba gansu ba tun sun biyo sun tafi. Gaskiya akalla daga lokacin da abin ya fara zuwa yanzu, gaskiya dabba ta fi 30 duk shekara sai ta taho. To ai alhamdulillah, shi muhalli wani sa'i da daddare kana ciki ma kana ɗarɗar, kana gani mai yiwa gari ma ba zai waye kana cikin gidan ba, domin abun ta wuce iya tunaninka. Shugaba ya taya ya aze mutane, an zo an duba, an taimaka yan gari da baki, irin ɗan ƙananan duwatsun da ake sawa duk an yi, ba zai iya riƙe ba wannan abu sai dai gwamnati. Mun iya ƙoƙarin mu, amma sai dai gwamnati. Muna neman alfarma a wajen jama'an da mun san wanda suke da hannu da shuni da kuma gwamnatin da za ta taimaka mana, da Allah taimaka mu, a taimaka mana zuwa a cece ma wannan yanayin da muke ciki. Eh to alhamdulillah, yanzu kaman tunda an samu canjin gwamnati daga kasa har sama, kaman wannan gwamnati da muke tare da shi na bi izin ta'ala muna sa rai mutum ne wanda ya san shi ma ya kamata kuma lura da talakawa. Muna sa rai in Allah yadda zai taimake mu ya cire mu a cikin wannan kangi. Haka sama mutum da mun samu canji daga shi shugaban mu Bola Ahmed Tinubu, mutum ne wanda ya san darajar al'umma, dan siyasa ne, ya san ya kamata. Bi izin lahi ta'ala shi ma Allah da ba maki daga nan mu samu saukin abun ai mana aiki.
Alhaji Abba Sani Gombe shine sarkin Hausa Fulani na karamar hukumar Kalaba Municipality, ya shaida mana irin ƙoƙarin da suke yi, wadda a shekaru 3 da suka gabata sun nemi taimakon gwamnati, amma har yanzu dai ba su ga komai ba.
To alhamdulillah, godiya ta tabbata lillahi ga Allah. Iya ƙoƙari shi ɗan adam zai iya ƙoƙarinsa, abun ya fi ƙarfinsa sai ya barwa Allah mahalicci. A gaskiya a wannan anguwan namu Nasarawan Kalaba muna fama da zaizayen ƙasa. Don yanzu aƙalla akwai jama'a na wanda gidajen masu gidaje ya kai kusan 10 ko fiye da 10 wanda zaizayen ƙasar nan ta rubza da gidajensu. A bara a wannan lokacin akwai mace da 'ya'yanta guda wajen huɗu wanda zaizayen ƙasar nan ya kawo sanadin rasa rayuwansu, wanda sun rasu a cikin wannan al'amarin. Don haka kuma iya ƙoƙarinmu mun yi, mun kira gwamnati daga na state, daga na federal, duk mun rubuta, an samu rubuta takarda mu kai ofishin NEWMAP na Abuja, mun kai, sun dawo da mu nan a Kalaba, duk mun kawo dai duka dai an zo an duba, har yanzu dai ba abun da aka yi. Kuma in ka lura abun ƙaruwa yake, duk damuna in ta zo to sai ka samu wurare sun rubza kuma gidaje sun tafi. Wannan abun da yake ci mana tuwa ƙwarya, mun yi iya ƙoƙarin mu dai Har yanzu Allah bai kawo mana ɗauki ba, ba wanda ya zo ya kawo mana ɗauki.
Basaraken yana mai kira ga sabuwar gwamnatin jihar ta Cross River da ta dubi halin da al'ummar wannan karamar hukuma suke ciki domin kawo musu ɗauki.
To alhamdulillah, a lokacin da 'yan siyasan nan suka zo neman gwamnati da wayansu abubuwa mukamai nasu, mun samu mun kira su, mun nuna musu, mun ce ga damuwar mu shine wannan, shine babban damuwan da yake damun mu a wannan anguwan nan namu. Muna buƙata su taimaka mana. Sun yi alkawari dai, ka san dan siyasa dole haka zai alkawari, sai dai in ka gani a ƙasa. To muna tsammani mai yiwuwa wannan sabon gwamnatin nan watakila zai iya taimaka mana a mana. Kuma mu iya ƙoƙarin mu wanda muka wannan abun, ɗan adam mutum shi kaɗai wanda ba gwamnati ba bai isa ce zai yi wani abu a wannan gun ba. Iya ƙoƙarin da muke yi, hanyar ruwa ne muke ɗan faman mu ɗan kawar da su kaɗan a game da ramin saboda karya, amma ramin kan ci yake sosai ko ta ina a unguwan ɗin, ramukan ɗin ƙara tonuwa suke, suna ƙara rubzawa. To muna kiran su don Allah don annabi su zo su taimaka mana mu da al'ummar mu gabaki ɗaya wanda muke wannan gun. In ba haka ba, a kwana tashi anguwan gabaki ɗaya wannan ramukan zai cinye. Don hakan nan duk wanda Allah ya sa yana nan, ba su ƙungiyoyin ba, ko wani wanda yake da hanya wanda zai iya taimaka mana, jawo mana ƙungiyoyin nan su zo nan, muna neman taimako, muna neman taimako fi sabilillah, su zo su taimaka mana a samu a ɗan gyara mana wannan abun zaizayen ƙasar nan ya daina ɗaukan rayuka da kuma gidajen mutane a wannan community.
To madalla. Hukumar kula da tsarin gine-gine sashin jihar Cross River, NEWMAP a taƙaice, ta bakin shugabansu Fidelis Anuka, ya bayyana irin yadda suke ba da gudunmawa a wannan ɓangare.
The process cannot be short circuit. We must follow due diligence in the choice of any site to intervene.
Ba za a yi gaggawa ba, dole a bi a hankali domin ganin dukkanin masu ruwa da tsaki sun shigo ciki saboda su san abin da ke faruwa. Kuma yanzu ma da nake magana da ku, mun samu bukatu da korafi daga wajen al'umma da dama, musamman game da gidajen da ke gab da rugujewa. Saboda haka muna ɗaukar matakai a lokacin da ya kamata, kuma duk abin da aka ce za a yi shi da kyau bisa tsari dole ya ɗauki lokaci. Ba za mu bar wajen a haka ba, dole mu ɗauki matakai da za su samar da maslaha. A yanzu haka muna aiki a wurare biyar da suke Kalaba, kuma mun sa shaida a wurare guda tara. Biyu daga ciki suna yankin arewacin Cross Rivers, wanda kuma sun kusa kaiwa matakin kammalawa, kuma mun tallata wurare biyu a halin da ake ciki.
For some of these sites have reached advanced stage. We have already advertised for two sites.
Shi ko Dr. Yusuf Isa Shinkafi, malami a babbar kwalejin Umar Ali Shinkafi da ke jihar Sokoto, bayani yayi akan menene zaizayar ƙasar da kuma abin da yake haifar da ita.
Erosion a Hausance shine zaizayar ƙasa. Ƙasa takan zaizaye a wurare daban-daban na faɗin duniya, kuma akwai dalili. Dalilan su ne kamar haka: wurare wasunsu idan aka kasa duniya kashi-kashi, za ka ga wasu wurare sun faɗa inda teku ne ya fi yawa, wato ruwa. Wasu wurare kuma za ka ga Allah ya albarkace su da gulabu da kuma ƙoramu. Wasu wurare kuma kamar nan inda muke a arewacin Najeriya, za ka ga ƙasa ce, ko kuma a Sudan savannah ce, wuri ne inda tsandarar ƙasa take. To can kuma a ɓangaren ƙarshen duniya na arewa da kuma ƙarshen duniya na kudu, don ka lura suna da yawan ƙanƙara. To a kowane ɓangare na duniya daga cikin waɗanga wurare da na ambata, za ka isko ana samun zaizayar ƙasa. A zaizayar ƙasar da ta fi shahara a ɓangaren Najeriya ta arewa ita ce wadda take da alaƙa da iska, wato wind erosion. Ba don komi ba saboda babu yawan itatuwa a wannan ɓangare. Wannan kuma yana da alaƙa da rashin samun ruwan sama akai-akai da kuma tun ainihi wannan ɓangare inda Allah ƙaddari wannan ɓangare na Najeriya ya kasance. Irin wurare kamar nan da ka isko Sokoto, Kebbi, Zamfara, Jigawa, Kano, Katsina da dai makamantansu da suna fama da wannan matsala ta zaizayar ƙasa da iska yake haifarsuwa.
Dr. Yusuf Isa Shinkafi ya ƙara da cewa yankin da yake da teku za su iya fuskantar matsalar, saboda idan an samu ƙaruwar ruwa akan ma'aunin santimita 3, to lallai ba shakka za a iya fuskantar ambaliyar ruwa.
Gina wannan shine irin gine-ginen da al'umma ke yi barkatai cikin gari ba tare da an ba su izini ba, shi ma yana haifar da tare hanyoyin ruwa, kuma wannan yana haifar da zaizayar ƙasa, saboda an tare musu hanya ta ko'ina za su iya bi, mata ko'ina za su iya samar da wannan illa ta zaizayar ƙasa a cikin birane. Al'umma suna da rawa muhimmiya da ya kamata a ce suna takawa wajen ganin ba a samu zaizayar ƙasa ba. Kamar magudanan ruwa, kulawa da su musamman lokacin a damana kamin ta sabka, za ana yashe su, to zai rage illa ta zaizayar ƙasa da ake samu a wurare daban-daban cikin faɗin ƙasar nan ta Najeriya da ma duniya baki ɗaya. A zubar da shara barkatai abu ne wanda ya kamata al'umma su gano cewa yana haifarwa da muhalli a illoli daban-daban, musamman a illat ita zaizayar ƙasa. Don haka dole ne zan an tanadi wuraren kuma da aka tanada za al'umma sun kyakkyawan amfani da shi, kuma ba su zuba sharar inda suka samu ba, ana kulawa da sa ta inda ya kamata da kuma kwashe ta akai-akai a cikin lokaci. A gine-gine da al'umma ka yi barkatai, ya kamata su gano cewa wannan yana haifar da zaizayar ƙasa. A nemi izini, idan aka baka izini kuma ya zan ka bi izinin da an ka baka, ma'ana specification ko tsarin da an ka yi ma na kai abubuwan zan kayi. Sannan a al'umma su shuka itatuwa. Itatuwa suna hana zaizayar ƙasa, suna tare ta. Gare da ƙarau duk da tsunami, idan ga itatuwa, musamman irin itatuwan da ake samu nan kudancin Najeriya waɗanda ake kira a swamp ko kuma swamp forest, inda itatuwa ne waɗanda za a gane su a sayyun su sama ruwa da makamantansu, waɗannan ma duk da tsunami sukan tare da dabale a gudanar ruwa irin ta gulabu da ƙoramu. Da hakan nan al'umma yana da kyau su haɗa kai, domin ne harkar muhalli harka ce ta kashe mahaukacin kare, sai an taru, kowa sai ya ba da tashi gudunmawa. Don haka don duk gwamnati ta yi nata, idan al'umma ba su yi a ba da tasu cikakkiyar gudunmawa ba, al'amarin a zaizayar ƙasa zai ci gaba da faruwa a ko'ina.
Sannan ya kuma alakanta wannan matsalar da ƙin bin ƙa'ida ta gini. Mai sauraro, da wannan muka zo ga ƙarshen wannan shiri a daidai wannan lokaci. A madadin ɗaukacin ma'aikatan sashen Hausa na Radio France International da wakilinmu na jihar Cross River a tarayyar Najeriya, Murtala Adamu Ibrahim, da ya taimaka wajen haɗuwar wannan shiri. Naku Nasiru Sani da na shirya na kuma gabatar ke cewa bisalam.
Madalla, da fatan an ji daɗin wannan shiri tare da Nasiru Sani. Da haka kuma zagayen farko na labaran ya kawo ƙarshe, inda a cikinsa kuka ji da 'yan bindiga suka sake farmakar wani yanki na jihar Plateau tare da kashe mutane 9 baya ga ƙone gidaje. Ko kuma ce da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin yiwuwar yaƙin Sudan ya iya jurewa zuwa yaƙin basasa mafi muni da nahiyar Afirka ta gani. Sai kuma kaji da manyan ƙawayen Amurka suka fara juya mata baya a yunkurinta na baiwa Ukraine bama-bamai masu kan suna cluster.